Islamic chemist and herbal medicine.
Ranka ya daɗe, gashi wannan shagon AA Mai Jimina Herbal Medicine ana gudanar da magungunan Islamic kala-kala. Shin wane nau'in magunguna kuke gudanarwa?
Eh, nau'in magungunan da muke gudanarwa, misali kamar magunguna ne waɗanda suke na Islamic wanda ake kawowa daga Saudiya, Dubai, Pakistan da Algeria. Gulba da kuma dai shauran abubuwa waɗanda suke da amfanarwa ga jikin mutum, ga lafiya ga baki ɗaya.
Ranka ya daɗe, za mu so mu san shi kanshi waye Alhaji. Mu ɗan takaitaccen tarihinka da ma ta yaya aka yi ka samu kanka. Me ya ja hankalinka har ka shiga wannan sana'a ta harkar magunguna?
Eh, abin da ya ja hankali na na shiga wannan harka, duba da yadda a mahalli na ake yin ta, sannan kuma ina da capacity da misali zan zo in na gama karatu na in zo in yi. To, wani iko na Allah kuma sai zamanto cewa a digiri na a program na makaranta BSc na samu na yi participating akan BSc Biochemistry, wanda na samu interest na wannan harka tun daga project da project ɗina na BSc, wanda na yi gudanar da project na phytochemical analysis da elemental analysis akan wata bishiya wadda ko kuma nau'in tsirrai da ake kiranta Microphylla sabine, gawasa kenan, wadda misali wannan project ɗin ya bani insight, ya ƙara kuma bani gudunmawar da misali na yi tunani cewa ta yaya za in kawo ci gaba ta wannan ɓangaren karatun da na yi da kuma ainihin ma'amalar ta kasance ana yin ta a gurbin da nake a kasancewa rayuwa ta kenan. To ni ma na ga cewa ya kamata in zo, tunda ina da ilimin wani abun daga ciki, ya ga ya kamata ni ma in zo in applying ɗin wannan ɓangaren na harkar magani na musulunci.
Ranka ya daɗe, wane irin ci gaba shago ya samu tun kafa shi?
Eh, alhamdulillah, na buɗe wannan shago 2017, kuma alhamdulillah to date duk abin da muke gani da kuma irin yanayin gudanarwar da muke yi wa abubuwan da muke siyarwa, kullum in mutum ya zo ya yi mu'amala da mu, to insha Allah sai dai mutum ya dawo da godiya da kuma nuna cewar appreciation, wanda misali ya yi amfani da kayanmu ko kuma kayan da muka kawo daga waje, ya samu gamsuwa kuma ya ji daɗi kuma an samu waraka daga abin da aka yi zo domin sa. Wannan mune wa Allah godiya.
Wane irin ƙalubale ne ke tattare da wannan sana'a?
Eh, ƙalubale da ke tattare da wannan sana'a shine misali rashin ƙarfafuwar gwamnati akan wannan tafiya tamu, wadda misali akwai ƙungiyoyi da muka san cewa na wasu kasuwannin gwamnati tana musu hoɓɓasa kuma tana dafa musu akan wannan al'amura, wanda mu nan ba wai yawo ake yi da magungunan ba, a'a, muna guri ɗaya, duk wanda zai zo, zai zo ya same mu ne a inda muke. Sannan kuma ana samun abubuwan da ake samu na natija, samun gamsuwa da kuma dacewa akan al'amuran da muke gudanarwa. Kaga haka ya kamata a ce an shigo da irin tallafuffuwa da misali gwamnati ko kuma wasu ƙungiyoyi da suke ganin cewa suna da alhaki da irin wannan, shigo su ma su dafa a yi su don a cimma aims gaba ɗaya, goal gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji menene bambancin magungunan da magungunan Bature?
Eh, kowa dai ya sani, misali idan aka ce ma gargajiya, su ne dai abubuwan da tun asalsali su aka fara yi kuma su aka sani kafin na bature ya zo. Traditional medicine kenan, wanda native medicine da akan ce a kaɗa sabara a sha a yi waye, kuma an yarda da ita cewa magani ne, ko su ba su yarda cewa wayannan abubuwan da ake gudanarwa ba magani ba ne. Sai dai matsalar mu kaɗai har yanzu akwai wayanda suke ba da magani gaba gaɗi, wanda shi ma ana nan ana magance irin al'amuran da ke kasancewa. Duba da ni yanayin da ni ne karatu a cikin lamarin nan, kowane magani da kika gani yana aiki ne based on antioxidant capacity na wannan magani da kuma elemental analysis. To galibi gaskiya yawanci mutane masu magani ba su da access na misali idan mutum ya fidda magani ya yadda yana yi kuma mutane sun yadda yana yi, su samu irin wa'annan na'urorin da za su taimaka musu zuwa gurin tantance wannan element ɗin ko kuma wa'insu chemicals da suke cikin wannan, ya zamanto cewa an samar da dosage na abin da mutum zai sha. To shine magana ta gaskiya abin da yake kasancewa. Amma kuma duk da haka, alhamdulillah, akan samu a saita irin yanayin nau'in maganin da idan mutum ya yi amfani da shi ma ba zai wahal da shi ba, kuma za a samu gamsuwar da kuma natijar abin da yake akwai a samu.
Ranka ya daɗe, ko akwai wani shiri da Ƙara bunƙasa kamfani?
Eh, Eh, alhamdulillah, muna nan muna ta ƙoƙarin yadda za mu yi duk dai irin abubuwan da muke kawowa daga waje da kuma na cikin gida, mu samu mu rinka tabbatar da source, wanda misali duk abin da aka kawo mana mu tabbatar mai kyau ne, da kuma al'amuran mu kanmu, da misali duk wanda ya zo ya amfani da product ɗinmu zai kasance cewa ya gamsu da abin da muka bashi da kuma amfanuwar jama'a gabaki ɗaya.
Daɗin kwastoma. To ga masu kallo, ko akwai wani albishir da kake da shi dangane da nau'in kayayyakin ku, ko kuma kun shigo da wasu kayan wanda da yawa daga cikin kwastomomin ku ba su sani ba, kuna so ku isar musu da
Eh, alhamdulillah, wanda in ba dan wannan harkar ba, akwai abubuwa da yawa a misali ba mu da access da su, dole sai dai idan kai ka je can. Misali kamar kayan da ake kawo daga Saudiya, in dai ba aikin hajji ka je ba, to za ka ga akwai buƙatuwar wannan a kurkusa, ko kuma mutum yana da misali, eh, akwai buƙatuwar wannan a kurkusa, sai ga mutum ba shi da access ɗin da zai samu in dai ba mutum tashi ya je can ɗin ba. To amma mu alhamdulillah, time by time mukan ɗan siyo kayan, mukan ɗan ƙara sauƙaƙa wa mutane neman wa'annan kayan, saboda sun san za su zo su samu a kasuwa. Da wa'annan kayan da babu da, misali idan aka ce miki ana neman Zamzam, idan mutum ya je aikin, sai an mutum ya je aikin hajji zai samu Zamzam. Da sai ga an zuba Zamzam, an ɗebo, an cika botiki, an ƙara ruwa, ana bi yawo makota makota ana rarrabawa. To yanzu alhamdulillah, idan container Zamzam kike so a yi miki, to alfarma Annabi, a wannan yana da sauƙin da za a iya samu ma a kasuwa. Kuma ko da misali babu, za a iya baki time ɗin da har al'amuran da za su iya zuwa gare ki a short period of time. Da irin su habbatu sauda, su zuma da shauransu, zaitun, ba mu da bishiyarsa a nan, importing ɗinsa ake yi. To kin ga misali idan akwai nau'in maganin da za a yi da shi, za a ce a neme shi, wanda misali in ba dan ana kawowa a kasuwar ba, kin ga ba inda za a samu a accessing ɗinsa.
To ga wanda ya kalli program na yana so ya mu'amala da Alhaji, shin ta wace hanya zai same?
Alhamdulillah, ga shi nan mu tamkar wannan shi da office ɗin mu ai, tunda nan ne inda muke gudanar da dukkan al'amuran kasuwancin mu da kuma yanayin dukkan dai al'amuran da duk wanda ma yake so ya zo ya gan mu. Ga sunan shagon mu nan, da kuma address ɗin mu nan, ga kuma lambar waya nan, da kuma WhatsApp da shauransu.
A ƙarshe ka faɗa.
Eh, kamar misali kamar a address ɗinmu shine misali kamar gashi nan, AA Mai Jimina Islamic Herbal Medicine da muke zaune a kasuwar Kurmi, gidan Labaran Mai Jimina. Sannan kuma ga lambar wayar mu nan tamkar haka a 08068773991. Wannan ko a WhatsApp za a iya samun mu da ita.
Sannan wannan magani namu, kamfani namu, muna da kaza, muna da kaza, muna yin kaza.
Eh, sannan kuma dai ta WhatsApp ɗin wannan ce za a iya amfani da ita. Sannan kuma dai gashi kamar yadda kake gani, ga su nan man zaitun ne da ga su nan dai irin abubuwa dai wanda ka sani, wanda duk gaba ɗaya importing ɗinsu muke yi da shauransu. Sannan kuma akwai kaya irin nau'i wanda mu ma muke ƙoƙarin mu asasa su a gida, wanda misali kamar akwai maganin sanyi, typhoid, malaria, da kuma na ulcer, da kuma na basir, wanda alhamdulillah mutane da yawa suna patronizing daga gari gari, suna zuwa suna ɗauka, kuma suna dawowa suna neman kayan, kuma sun ana neman dacewa, alhamdulillah.
Sai fatan alkhairi.
Sunana Abdullahi Labaran Mai Jimina.
To a ƙarshe sai fatan alkhairi ga al'ummar da kake shugabanta da ma abokan kasuwanci.
Eh, alhamdulillah, muna zaune da kowa lafiya, kuma ana gudanar da kasuwanci a cikin aminci, alhamdulillah.